Tun bayan juyin mulkin da ya afku a jamhuriyar Nijar, lamarin da ya sa ƙungiyar raya tattalin arzikin yammacin Afirka wato ECOWAS ta ƙaƙabawa jamhuriyar Nijar takunkumi. A cikin takunkuman da wannan ƙungiya ta ECOWAS ta ƙaƙabawa jamhuriyar Nijar har da katse mata wutar lantarki. Sai dai a kwana-kwanan nan mun samu rahoto wanda ke cewa cibiyar rarraba wutar lantarki ta tarayyar Najeriya ta yi gobara, lamarin da ya sa wasu sassa na ƙasar gaza samun wutar lantarki. Sai dai kuma wani rahoto da muke samu a yanzu na cewa yanzu haka wannan gobara ta lafa, an kuma shawo kanta, ana kuma kan gyara waɗannan turakun rarraba wutar lantarki da suka samu gobara. Sai dai kuma an ce gyaran waɗannan turakun wutar lantarki da gobara ta lalata a garin Birnin Kebbi zai laƙume dalar Amurka miliyan 4, wanda ya yi daidai da kusan sama da naira biliyan 3. Hukumar rarraba wutar lantarki ta ƙasa wato TCN ce ta bayyana hakan bayan tabbatar da lalacewar wasu manyan tiransfomomin rarraba wutar lantarki a babbar turakun da ke Birnin Kebbi. Hukumar ta bayyana tiransfomomin da suka lalace suka kuma ƙone kamar yadda kuke gani a cikin waɗannan hotunan. Haka zalika hukumar ta samar da waɗannan tiransfomomi, inda take cewa tiransfomomin zai laƙume kuɗi dalar Amurka miliyan 4. Kazalika hukumar ta ƙara da cewar waɗannan tiransfomomin su ne suke rarraba wutar lantarki daga waɗannan turakun zuwa jihohin Sokoto da wasu ɓangarori na jihar Zamfara. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya kiyaye gaba ya kuma tsayar a iya nan. Ubangiji Allah ya kawo daidaito tsakanin ƙungiyar ECOWAS da kuma Nijar da ma tarayyar Najeriya. Amin summa amin.